Mamakin wasu mazaje idan sun tashi yin aure sai su ce su sai farar mace suke so su aura kuma kyakkyawa.
To malam, kai fari ne ko kyawun ne da kai?
Abokina, ina tausaya maka, shawarma kai ne, birthday gift kai ne, kai da gidan biki kai ne, an koma duk kai ne.
Amma abin mamaki, wallahi ko 1000 ta taɓa ci ba, kai ba za ma ta kira ka ba, sai tana neman wani abu a hannunka, sai ka ce mata "I love you", sai ta ce ma ni ma haka.
Yanda yan matan zamanin nan suke da kwaɗayi da san abin duniya, sai su ce su dole sai fari mai kyau mai dogon hanci mai kuɗi za su aura.
To mu maza mu nawa ne za mu auru? Na ce mu nawa ne za mu auru? Eh, tunda ku kun sa dogon buri a zuciyarku, lalle sai kun aru fari dogo mai dogon hanci. To mu nawa ne za mu auru? Ka ji raina hankali, wannan raina hankali ne.
Sannan sai ka ga namiji ya dage wai shi dole sai yar mai kuɗi zai aura.
To kai ɗan gidan mai kuɗin ne? Sannu ɗan da aka haifa a cikin babban bankin Najeriya.
Su ma matan sai su dage wai alallan alam dole sai amshakin mai kuɗi za ta aura.
Lokacin da ubanki ya auri uwanki da uwanki farare mun Abuja, nawa yake da su?
Sai ka ga namiji ya dage wai shi ba zai aure ba sai ya yi kuɗi ya yi gida har sai ya siya mota masandi.
Dan ubanka, kun yi yarjejeniya da Ubangiji akan cewa za ka yi kuɗi a duniya? Eh, kun yi yarjejeniya da Allah subhanahu wataala? Dan kutumar ubanka, ka ga dan iska, ka kwalla faranka sai ka yi kuɗi. Eh, kila ma baka daga cikin mutanen da za su tashi a duniya. Wataƙila idan aka bibiya ma zuwan zomo za ka yi kasuwa. Baka daga cikin mutanen da za su tashi a duniya. Baka daga cikin mutanen da za su yi arziki a duniya.
Yan mata sai gida ke wai sai an miki lefe akwati dozin wata ma sai ya kai guda 14.
‘Yan mata, koma gida ki tambaye mahaifiyarki, ko in ce ki tambaye tsohuwarki, lokacin da tsohuwarki ya auri tsohuwarki, akwati nawa ya kawo? Kila ma kwalla kwalla ya kawo, kwalla ƙwaya ɗaya tal da akwatin adaka.
Allah sa na dace kuna sauraro na 'yan mata, domin kun jefa samari a cikin wani hali akan dole sai sun yi kuɗi ko ta wani hali za ku aure su.
Abin ya ɓata min rai ne. Dalilin haka wasu sun zama kidnappers, wasu sun zama yahoo boys, wasu kuma sun zama ɓarayin shanu, wasu sun zama masu garkuwa da mutane, wasu sun zama ɓarayi don kawai su auri fararen mata.
Ku kuma maza kun jefa mata bala'i na bleaching da nuna tsaraici akan titi da social media.
Munafukai, ba za ku bi dokokin Allah ba. Kun kwalla farai lalle sai kun auri mai kuɗi ko kyakkyawa. Daga ƙarshe, namiji mai turawa mata kati a waya da kuma namiji mai turawa mata kuɗin anko, ya Allah ina roƙonka, Allah ka shirye shi shirin addinin musulunci idan mai shiruwa ne, idan goma mai shiruwa ba ne ba, ya Allah ina roƙonka, Allah ka tsaya iya kansa, ka tsaya iya shi. Ni dai Allah Ubangiji haka, Allah ka kare ni, Allah ka tsare ni, yawa ka tsaya iya kansa. Ni dai Allah na gode ma, wallahi Allah na gode ma, Allah.